Shine ranar Asabar 22 ga watan 2 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Biyu nawa na ce? To, 2 ga watan 2 shekara 2000, yau muna biyu biyu ne. 2 ga watan 2 shekara 2019, in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah ya kawo mu garin Suleja sakamakon aurar da ‘ya'ya da ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Malam Abubakar Wanzam Suleja zai yi a kuma garin Suleja, Niger State, a nan cikin Najeriya. Hamma an ɗaura aure. To, maganan aure ta kawo mu, saboda haka taken karatunmu na yau shine tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Na farko, akwai abubuwan da yanzu muka rakito su muka rataya a jikinmu kuma ba su daga cikin wajibi, kuma sun hana kowa ya zauna lafiya, kuma babu fashi ba a niyyar bari. Kuma abu ne wanda na farko in ka je lahira dai ba a tambayar kashi, amma ita tarbiyya sai an tambaye ka wannan abun. Kuma dalilin mun rakito abun, dole yanzu a zuci ana nan ana gaskata ayan nan da kafirai suke cewa wa idza bushira ahaduhum.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim.
Allah ya ba mu labarin kafirai can da idan aka haifan masu ‘ya'ya mata sai ransu ya riƙa ɓaci, sun fi so a haifan masu maza domin maza an fi yin gwagwarmaya da su a duniya. To mu ma yau sakamakon abin da muka ɗauko na hidima muka ratayawa kanmu ɓangaren aure, kai ka san duk matar da ta haifan ma mace ta ƙara mace ta jero uku, to wallahi ka san ta kwanto ma kura, sai dai Allah ya kare ka. Don za a buge ka baka wasa ba, a halbe ka ta dawo a zanna ka, kuma ba yadda ka iya, wannan hidimar ta zo ta hau kanka. To mu tambayi kanmu, mu waiwaya gaba, mu waiwaya baya. Akwai abin da muka haɗa shi da al'ada da jahilci da ƙauyanci da duhun kai, kuma he ya kai mu kabari, har hawan jini yake sawa, hasawa ake a baggari, kuma abun ƙauyanci ne da jahilci da al'ada. Shine ka zo aurar da ɗiyarka, kai ne za ka ba mutum ɗiyai, amma kai za ka yi gado mai tsada, kai za ka yi katuwar katifa, kai za ka yi manya-manyan kujerun da babu su cikin falonka. Kai fa a falonka ba irin wannan kujere. Kuma a matsayinka na talaka, in kai mai kuɗi ne, in jirgin sama kake da iko za ka sawo ka aje su riƙa kwana ciki, daidai ne, wadata ce. Amma kai fa talaka ne, ƙarshe ma cikin gidan haya kake, amma kai ne ke zuwa kana sawo gado mai tsada, kana sawo katifa mai tsada, kana sawo kujera mai tsada, ka kai gidan wani wanda ka kai ma mata, kai za ka ba shi ɗaya kuma kai za ka ciyo ramci. Ba haka za ka yi auren ba. Kuma za ka iya guduwa ka baggari a kan wannan zancen aure da ɗayan, don ka ci bashi ba ka biya ba, shi kuma yana can kwance da ɗiyarka kan katifa, kai kuma ka bar garin bashi ya kore ka. Da Allah ya gaya maka ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Shin Allah yana magana fa akan wadata gwargwadon abin da kake da iko kan shi bayan sadaki, kayi niyyar bata wani abu bata, amma ya aka ka kwaso hidimar da tafi ƙarfinka ta haɗe ka har ta raba ka da gari, kana cikin gidan haya ka kashe 300,000 ko 400,000, za ka je ka kai ɗakin wanda zai auri ɗiyarka, wanda da ya ma sussuke ya sheƙe komi ya zube sako ta zai yi. Kai man gardama ce ba a yi. To saboda haka taken karatunmu na mi tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum.
Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Sai Allah ce, ku anfusakum wa ahalikum naran, ku kare kawunanku daga wuta. Sannan bayan kun kare kanku ba ku tsira ba, dole ne kuma sai kun kare iyalanku, ‘ya'yanku sai kun masu tarbiyya, sai kun koya masu addini. Wuri ɗaya ne kake da mafita a wurin Allah, ya zama ‘ya'yanka ba su yi addini ba kuma ba ka yi laifi ba, shine ka yi iyakar ƙoƙarinka, ka yi nuni, ka ja aya, ka yi barazana, duk abin da kake iya yi ka yi, amma wannan yaron ya kangare. To wannan kuma kana riga Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi iyayensa da ɗansa, ɗan nasa bai yadda ba, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ga ƙoƙarin da Nuhu ya yi, saboda haka Nuhu baya da laifi. Kai ma yau idan kana da ɗa ko ɗiya, duk gudunmuwar da ake badawa ka ba da, kai iyakar ƙoƙarinka, ta ƙiya ko ya ƙiya, to wannan kuma ala babu darura ce, wannan kuma baka da matsala, ka fita haƙƙi. To amma tambaya farko, mi kai? Kai abin da ka sani tarbiyya kawai in yaro ya laifi ka kira shi, ka zane shi, ko ka buge shi, ko ka zazzage shi, ko ka ce mai bani son rashin hankali. Kai a zaton ka wannan abin shine tarbiyya. A'a, ba shine tarbiyya ba. Tarbiyya yadda ka san koyar da yare haka tarbiyya take. A lokacin da kake so ka koya ma uwa ta koya wa ɗanta yare, ba kiran shi take ta koya mai komi ta ce je kai ta yi ba. A'a, tun bai riƙewa ake gaya mai zo ɗauko man kaza, yi kaza. Ta san cewa ba zai ba, ta san kuma bai ji, za kuma ta ɗaga shi tana mai tawai, tana cewa Jamilu, Jamilu, kuma ba ansawa zai yi ba. Kuma a lokacin ma da zai amsa ya ce na'am na'am, aje shi za ta yi ta ruga. To me yasa take masa? Tana son ya saba da abun, ya riƙa ji da haka har ya tashi da wannan abun. Don haka kenan menene tarbiyya, kuma yaya ake yin tarbiyya? Tarbiyya shine zaka ɗora yaro kan addini, amma yanzu baka taɓa takaici kan gashi yanzu zaka aurar da ɗiyarka, amma ba ta da fassara ta izu 40, ba da tilawa ta izu 30, baka nadama. Amma sai aka ce ga watan auren ya kama, sauran sati 2, amma baka samu kuɗin gado ba, baka samu na katifa ba, baka da na kujeri. In hankalinka, in ranka ya dubu ya ɓaci. Amma gashi an sa mata rana, aure ya kusa, ba ta da tilawa izu 30, ba ta da fassara izu 40, wannan hankalinka kwance. Don haka kenan yau mutane mi suka yi? Sun juya abun, kayan ɗakin ya fi tarbiyya a wurinsu. Kuma wannan ko baka faɗa da baki ba, aikinka ya gwada mana haka. To kuma ga abin da yake haifar mana, an haifi ɗa bai da tilawar Ƙur'ani, bai da fassarar Ƙur'ani, balle ya san meye daidai meye ba daidai ba. In kaga ya san daidai, a gari yake yawo ya ji an faɗa, ba karantawa yayi ba. Haka ita ma ba wata ayar da za ta iya ja ta fassara ta yi bayani wanda za ta fassara izu 1 ko 2 ko 3, sai dai ta ji labarin abu a gari. Saboda haka ka ɗauko mara tarbiyya namiji da mara tarbiyya mace, an ware masu ɗaki an aje su a matsayin aure, bindiga da ɗuri kuka aje. Shi yasa yanzu za ka ga tsurur da mutum idan ka bincika shi kaf ɗin shi shekara shi bata wuce 40 zuwa 45 ba, kila ya yi saki ya kai biyu ko uku a rayuwarsa saboda rishin tarbiyya. Ka bincika da a baya kaɗan lokacin da ƙanshi ƙanshin tarbiyyar bata ida nisa ba, za ka samu in ka ga mutum 10, to mutum bakwai matansu ne na asali. Za ka samu an san kawai wane ne mijin wance, tun da ka tashi babanka ka san shi tare da innakka, haka suka yi ta haƙuri har suka mutu. A cikin mutum 10 za ka samu bakwai suna tare da matansu na farko. Amma yau nan ai taron masu imani ne da muka yarda da Ƙur'ani duka. Yanzu da za a ware mu gefe guda a ce to ana son a ware duk mutumin da ya kai baligi, ya girma, ya kai ɗan shekara 30, wanda ya san ya bai taɓa saki ba, ba a taɓa sakan mai ba, shi bai saki ɗiyar kowa ba, kuma ba a saki wata tashi ba, ba a sakan mai ƙanwa ko yaya ba, ya koma can. Wanda ya tabbatar ya taɓa saki ko an sakan mai kuma ya dawo nan. Taron masu imani ne dai mabiya Ƙur'ani.
A ware a ce duk wanda ya san bai saki ba, ba a sakan mai ba, ya koma can. Saki a Ƙur'ani har sura Allah ya yi mashi, ba haram ba ne. Ya ce idza tallaqtumun nisa'a. Amma dibi yadda Allah ya ta lallashi yana jawo hankali, kada a yi sakin nan, kar a yi shi, a zanna a yi sulhu, a yi gyara, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah bayani yake ta yi na sulhu da gyara. Bai ma baka darar ya ce maza saki ba, sai ya ce to amma wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Sannan da aka zo saki aka ce idza tallaqtumun nisa, bai ce ku saki bai ce amma in kun tashi sakin, sai ce to ga ka'idojin, fa talliquhunna li iddati wa ahsul idda, ya ce to ku sake su ga ka'idojin, ga ka'idojin, amma sai da ya ce idza tallaqtumun nisa, in ta kai tura kun yi niyyar kanku za ku saki. Kuma ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. A cikin ana yamutsin bala'in ya kai na saki, amma sai da Allah ya faɗi ka'ida ya ce to amma dalilin saki kakka hidda su daga gidajen su, kakku hiddo su ku ce to na sake ki tafi gidan ubanki. Allah ce babu wannan. Ka sake ta amma har yanzu aikin ku da Qur'ani yana nan da kai da ita, na sake ki zauna ki yi idda. Kuma su ma wala yakhrujuna, an baka doka kakka hidda su, su ma kuma mi kar su fita. To amma yau bincika ya ake yin sakin. Kai na farko tun da ba tarbiya, ba ka aiki da aye, ba ta shiga cikin jinin jikinka ba, ka dai ji labari a gari, ba magana ka zaunar da ita ka ɗauki ɗawainiyarta. Sannan Allah ce in za ku saki, hallehen saki sai kayo mata, walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Ana yo lehe, Allah ce a yi mata lehe na saki in sakin ya kama. A sakin za ka je in kai talaka ne ko 'yar 50,000 ka kaso mata na saki ne wannan. Kai mata akwatinta da turamin zanen, to ai za ta daɗe, ba a san wane lokaci Allah zai kawo mata aure ba. Kai hoda, kai duk abin da ake ka haɗa mata, ka taho da ƴan kuɗin ka 10,000 ka ce to baiwa Allah, Allah ne ya haɗa zaman mu kuma shi ya raba. Duk abin da na taɓa maki ina roƙo ki yafe. Ni dai a zaman mu akwai abubuwan ki na alkhairi da kawai da yawa da na sani, kuma na auro ki gidan mutunci, amma Allah ya kawo rabuwa, ki yi haƙuri. Damƙa mata ta tafi. Gobe wani in yana neman ɗiya a wannan area aka ce ɗan uwa ne, ba za a hana shi ba. Ka gyara gaba. Amma idan ka taho yanzu kai, duk wanda ka rabu da ita, buƙata ka ka kushe ta, ka aibata ta, ka faɗi laihukanta, ita ma in ta tafi ta kushe ka, ta faɗi aibunka, buƙatar ka ta rasa miji, kai ka rasa mata. Eh, duk sadda za a yi magana bala'in ta kawai kake so ka faɗi. To da Allah ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin, ta akai wajibi ne ga masu tsoron Allah, ba an ce ya kamata ba, dole ne sai sun yi wannan laihin na saki. Ka taba saki, ka yi shi? Don haka kenan ba wai tsayin kwamri shine isa aure ba. Tarbiyya ta fi kayan ɗaki. Don haka dole ne a zo ga mazan, a zo ga matan, domin ai mutum ɗaya ne ke haihuwar ɗiya namiji ya haihi ɗiya mace. Don haka dole ne tare za a ba su tarbiyya, a ba yaron nan tarbiyya, a ba ɗiya tarbiyya. Matuƙar ko da an yi tarbiyya, in ɗaya ya samu ɗaya bai samu ba, babu kuma magana a zauna lafiya. Kuma mu riƙe abin da muke kashewa yanzu. Ina nan ina magana kan kayan ɗakin, abin da ake kashewa ɗin nan. Kada ka mance a yanzu abin da za ka ɗauka na biyan makarantar da za ka sa yarinya ta yi karatu, ta yi ilimi, wallahi a kuɗin makaranta dai zalla, cire man zancen kuɗin ciyarwa. Dama ciyarwa dole ka ci da ta ai ko tana makaranta ko ba ta yi, wannan dole ne. Dawo man kan magana abin da ake kashewa, je ka ƙirga idan akwai makaranta ta hadda Qur'ani, lissafa ka ga nawa ake biya a tam, buga kuɗin na shekarun da za ta gama makaranta ka gani, ba su kai kuɗin gadon da kujera ba. Ga shugaban makaranta na Bani Adam Academy, Arama Salihu. A yanzu dai 2019 ɗin nan ban san abin da za a yi gobe ba. A yanzu dai iya sani na, tam ɗin abin da suke biya 2,000 ne, kuma wata 4 ne. 500 500, haka ne? A shekara ɗaya nawa? 6,000. Shekara 4 ake haddace Ƙur'ani, shekara 6 in haɗa kuɗin duka 24,000 zai zama, ko ba haka ba ne? 24,000 ta gama har ta haddace Ƙur'ani. To kuɗin gado ne nan ko na kujera?
Amma har bashin banki ka yadda ka ciyo ka sayo kujera don ka ai ma gori. Har gona za ka yanka ka saida, har gidanka kana iya yankan wani ɓangare ka saida, ka hita wannan kunye dai. Kuma ina tabbatar maka, matuƙar ba a ba da tarbiyyar nan ba, ka gama wannan wahalar, wallahi ga ta can ta dawo jawarci. Ka san wannan magana, ka riƙe ta. Dole ne a zaunar da 'yan mata da su kansu waɗanda za a aura maza. Mata a ba su tarbiyya kyakkyawa. Gidan aure, yaya ake zama da miji tukun? Gidan nan da zaki je, in kin tadda kishiya, yaya ake zama da ita? In kin tadda uwan miji, ya ake zama da ita? In kin tadda uban miji, ya ake zama da shi? In gidan yawa ne zaki aure, yaya ake zama a gidan yawa? In kuma ke kaɗai ce za a aura, baki da tabbacin ai dole ne gaba kina tsammanin za a kawo kishiya. To ko da ke kaɗai ce za a aura, yaya ake zama da abiyar zama in Allah ya kawo ta? Dole ne wannan abun akwai buƙatar sai an zauna an yi shi, a fita daga irin matsalolin da suke faruwa. Za ka samu an aurar da ita, kafin auren wata ta zo, ita wadda aka kai ɗin an maido ta. Kuma wannan karikicen da kuka kashe kuɗi kuka ɓata lokaci kansu gadajen nan, yawo da su kawai da za a riƙa yi gidaje, duk sanda za a yi wani auren sai an canza. Kuma idan kai aka maido ɗiye aka sallamo ta da wannan karikitan aka jibge masu tsaka gida, wallahi sai ka rasa ma wani ɗaki za ka sa su. Wani ƙarshen ta dama gidan haya yake. Kawai za a zo a loda ma wannan kabin ɗin da katifa da kowane kayan hauka da ka saya, a zo a loda ma, an sako ta, ta yi haihuwa ɗaya, ba saurayin da ke son ta. Farko tukun shawarar ina za ka sa ta, ita kantin tukunna, ina za ka aje ta, ina za ka aje wannan karikitan nata. Kuma an yadda, ka san bahaushen mutum, an yadda ai ta tara ‘ya'yan barkatai ba lokacin da za a ba su tarbiyya, amma kowa ya tanadi ayar da in kai mashi maganai, ya aka ka tara ‘ya'ya tururu ka gaza ba su tarbiyya, yana nan ya riƙe aya Allahu yarzuquha wa iyyakum, ita zai baka. Da yake nan buƙatar shi ce, ya san wannan. To ina ayar tarbiyya? Wani wa a gidan haya yake, in ya samu kuɗi, maimakon ya tunanin ma ya zai ya samu gida, tunanin ƙara aure zai. Can ma kuma wanda ya auren ita ma ta feso nata 'ya'yan, waccan ma ta feso nata 'ya'yan. Duk abin da yake so da sun fara girma ya tattara su ya tura makaranta allo. Da za a maido mai duka 'ya'yan ma bai da ɗakin sa su duka. Amma shi abin da ya riƙe tauhidi, so yake jama Allahu yarzuquha. To kai tauhidi kaɗai ne ba shari'a? Ko ba tare suke tafiya ba? Da shari'a da tauhidi tare suke, ba mai koran wani kuma. Ƙwarai kuwa, akwai shari'a akwai tauhidi. Don haka an yadda haihuwar ‘ya'ya Allah ke azurta su. To tarbiyya fa Allah ya ɗora raga mata hannunka, kuma dole ka sanya za ka yi control ɗinsu, ko kuma ka je lahira ga aljanna ba ta shiguwa wurinka saboda ‘ya'yanka akwai haƙƙi baka biya wannan haƙƙin ba. Na sha ba da misalin tauhidi da shari'a, bari in ba da misalin kaɗan. Kamar yanzu misali, tsautsai ya sa kai ma wani bugu ɗaya sai lahira, sai gaban kuma alƙali. Ana zuwa gaban alƙali aka fara bayani ya aka ka kashe shi. Alƙali ya ce, kai ka buɗe baki ka cewa alƙali, to yanzu alƙali in su mahaukata ne, ai kai kana da hankali a matsayinka na mai ilimi, akwai wanda ya isa ya kashe wani kwanan shi bai ƙare ba? Ai kwanan shi ne ya ƙare. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ka jawa alƙali aya, ja ta kowa ji ta, wa ma kana.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Allah ce ai bai yiwuwa ga mutum ya mutu sai dai da yarda Allah, yana da ajalin da aka aje masa cewa bai mutuwa sai lokaci kaza. Shikenan da ka ja ma wannan alƙali, in ka ja mai wannan aya sai ya ce tafi gida, kesa ya mutu. Eh? To kuma aya ƙarya ce? Ba ta a Ƙur'anin? Ba haka fasara take ba? To wannan aya ta tauhidi ce, Ga ta shari'a kuma, wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس.
Sai mu ce, sai alƙali ya ce ma to mun yadda da waccan aya da ka ja, yadda muka yadda da ka ja, kai ma ka yadda da wannan da muka ja. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi. Duk wanda ya kashe wani Allah ce a kashe shi. Tunda muka yadda da ayar da ka ja, kai ma dole ka yadda da wannan. Waccan ta mi ce? Ta tauhidi ce. Wannan fa ta shari'a ce. Kuma kai ma kana bambantawa. Ka yi sabuwar aure, amarya sabuwa dal, wani ya riga ka ɗakin. An zo kai ka a buga a ji ɗakin ruhe. Ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa, a ɓalla a gan shi kwance bisa gado ya sagale rigar shi nan. Ka yi magana ya ce haka Allah ya nufa, yanzu ba dan Allah ya nufa ba ya zan ma in gane wannan gidan, har in shigo, har in tadda ta. Ai wannan abu nuhi ne na Allah. Tauhidi kenan. Shi ma sai ka ce mai ta gida. A to ba nuhin Allah ba ne da ya je? Ba Allah ne yadda ba? Ba shi ya bashi ikon, ya bashi numfashi, ya bashi komi har ya je ba? To aikin su din ya mutu tunda haka Allah ya nufa. Malam, ka yadda kes ɗin ya mutu? To ƙarya ya faɗa. Kalimatu haqqin uridu bihal batil. Magana gaskiya ce wadda amma akwai sharri da ake nufi. Tun mushrikai suka fara wannan magana, wa qala allazina ashraku law sha Allahu.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Mushrikai suka fara gayawa annabi haka, suka ce da Allah ya so, wa qala allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka suka ce law sha Allahu, da Allah ya so, ma ashrakna wala aba'una wala harramna min dunihi min shay'in. Sai suka ce da Allah ya so ai da ba mu shirka ba, ubanninmu ma da ba su yi ba, haka Allah ya nufa, wannan muƙaddari ne daga Allah, in ji mushrikai. To abin da suka faɗa ƙarya ne? A gaskiya ne, Allah ne ya so su, amma ya son yake? Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu ne. Da Allah ya so su da zuwa aljanna da ba su yi wancan mugun aikin ba. Sai Allah ce dama kazalika fa'ala allazina.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ce to na gabanin su ma haka suka yi, idan suka ballo ta in an magana sai su ce haka Allah ya nufa. Da haka kai ma wannan rigai ka shiga, ka tara ɗaya baka ba su tarbiya ba, duk wanda ya fanɗare sai ka ce to ai haka Allah ya nufa, wannan muƙaddari ne. Tsakaninka ga Allah ka kasa ka tsare wurin zancen tarbiyyar shi. Don haka wajibi ne, ya zama dole matsayinka na wanda Allah ya ba ‘ya'ya, kai ne salar zo wasu duniya fa. Tun da kai ne salar zo wasu duniya, kuma Allah ƙarara ya gaya ma a Ƙur'ani cewa tarbiyyantar da su yana kanka, amma kai ne aka ga ɗiyarka na talla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk yawon da kai na neman kuɗi duniya, ka san Legas, ka san Fatakwal, ka iya dako, ka yi tura baro, ka yi kowane dako da wahala, ba ka yi arziki ba. Yanzu sai ɗaɗɗiyar da ka haifa ita ce za ta yi ma arziki. Ita ce za ta yi maka arziki. An dafa kaza an ɗora mata, kuma wannan wadan biyan buƙatar wannan kayan ɗakin ne da nake gaya maka. Duk dalilin su ne da kaga yarinya na talla an ɗoro mata kayan talla, dalilin wannan abun ne. Bata saba da maza ba, dole ta saba da su, su za su saya ai. Kuma lasi ne na yi mata magana, idan yarinya ta sanya hijabi za ta makaranta, ɗan iska bai da hanyar yi mata magana. Yaya? Mutumin banza kowane irin saurayi ma bai da hanyar yi mata magana. Ko mutum na son ta da aure, dole ya nemi izinin ubanta, ta sa hijabin ta za ta makaranta. To amma ga lasi na yi mata magana, ta ɗauko da hauhar gyaɗa, ta ɗauko ƙosai, ta ɗauko ƙwai ko ɗan na rogo ko goro ko wata shegantaka. Don haka dole in ya tashi kira ya ce mai ƙwai kawo, lasi ne. Don haka da an zo ba magana ƙwan zai ba, sai ce ke yaya ƙwan? Eh? Da ya ɗaga ƙwai ce to ake ƙwayayen naki ma ba ɗaya ba ne ashe. Eh, ƙwayayen naki ma ashe ba ɗaya ba ne. Eh, to waɗanda za a saya, waɗannan ko waɗancan? To ai tana da lasi na yin magana, malam.
Idan hijabi ne za ta makaranta, shin shi ba malamin makaranta ba yana da ikon yi mata magana? Amma tunda tana da lasinta kuma uwarta ta ce lalle sai ta saido.